Kamar yadda mutane da dama suka sani, musamman wanda suke zaune a arewacin ƙasar Najeriya, labarin shahararren ɗan ta'addan nan wanda ya ƙaurin suna wajen sace mutane da kashe su da kuma karɓar kuɗin fansa domin sakin su, wato Bello Turji. Bello Turjin da an saki wani labari akan cewa wani ya shiga soyayya da matarsa, sai dai wannan labari mun bibiye shi domin mu samo ainihin menene yasa ake yaɗa labarin cewa matar Bello Turji tana soyayya da wani matashi. Ga abin da ya kasance. Ainihin labarin soyayyar matar Bello Turji dai da wani saurayi an samo shi ne a wani shafin Facebook na wata jarida mai suna Sokoto Online. Jarida ta rubuta cewa wani matashi mai suna Nura Salis ya bayyana cewa ya kamu da son matar gawurtaccen ɗan bindigan da ya addabi jihohin Zamfara, Sokoto, Katsina, Bello Turji, tun lokacin da ya ga hotonta yana yawo a kafafen sada zumunta. Matashin ya ce ya kamu da matar ta Bello Turji tsananin kamuwa, domin tun lokacin da ya ido biyu da hotonta ya ji yana son ta. Wannan labari dai an yaɗa shi kamar wutar daji, musamman a shafin nan na Facebook, sai dai har yanzu babu tabbacin matar da ake yaɗa hotunanta da gaske matar Bello Turjin ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje ina so zan yi magana ne akan abin da yake faruwa da mu, mu 'yan arewa, ko in ce mu 'yan Najeriya. Do ba zan ce ba ma jin videos din ko audios din wa'yansu daga cikin 'yan kudu ba kamar yadda muke jin namu mu 'yan arewa, Hausawa ba da Fulani. Babban abin da zan yi magana akai shine akan kidnappers ɗin nan. Kuma directly ina magana da ku kidnappers ɗin nan da mugayen da suke cikin ku, da kuke ganin nan duniya madawwama ce ko kuma gurin zama ne, da har kuke da license ɗin da za ku zo ku ɗauka mutum, ku sace mutum, mutum ɗan adam, ku je ku same shi, ku ajiye shi, ku turke shi, ku dinga azabtar da shi, sannan ku tura ma 'yan uwansu, ku dinga tura ma 'yan uwan mutane bidiyo ko kuma sound ɗin ɗan uwansu suna jin azabar da kuke musu, sannan wai kuna tunanin ku maza ne. Ƙarya ne, kun yaudari kanku, ku ba maza ba ne ba. Mafiya yawan ku Fulani ne ana faɗa ba, wallahi tallahi to ku ba Fulani ba ne ba. Onon na on Fulɓe, sannan onon na on worɓe. Saboda namiji, namijin gaske shine wanda zai je ya yi fighting idan aka kama dan uwan shi. Ya je, ina kuke so mu je mu samu kuɗi? A ina kuke so mu je mu samu kuɗi? A Nigeria? Nigeria da yanzu idan ka je siyan kayan abinci, next week in ka koma ya ƙara kuɗi. Mu zauna mu ci abinci ma, a ciyar da mu ma babu halin da za a ciyar da mu. Kullum abu an maida mata sun zama karuwai, an maida samari sun zama barayi, satan waya ko ina inda ka je. Wayanda suke dan jin daɗi kaɗan a duniya su ne wayanda za a ce suna da cin yau, suna da cin na gobe. Tausayi ma kawai idan ka fito, tausayi kawai da zaka dinga ganin mutane kala kala, tausayi ya ishe ka. Wai sannan a ce wai an kama mutum, wai an kama mutum wanda ko mu wayanda ba ƴan uwanmu ba ne ba, idan muka ji abin yana da tausayi da, amma wai ku har kuna da guidance ɗin da za ku aje mutum ku dinga azabtar da shi, sannan ku tunanin ku maza ne saboda kawai kun riƙe bindiga. Wallahi azim ku ba maza ba ne ba. Wayannan wayanda kuke kamawa, mata da maza, iyaye da manya, wayanda ake zuwa a fighting a je a karɓo su, ba ku san ta inda mutum zai tara kuɗi ba, yake haram yake halak a tara kuɗi a je a karɓo yan wasu. Wayannan su ne maza, amma ku ba maza ba ne ba, ku mata ne kuma azzalumai ne ku. Sannan nan duniya dai ko ku zo ku yi duk abin da za ku yi, da ku da gwamnatin da bata damu da rayuwar talakawa ba sai rayuwar sarakuna da masu kuɗi, ku je ku yi. Idan aka haɗu a lahira Allah zai saka mana. Banzaye, jahilai, daƙiƙai, waɗanda ba ku san me kuke yi ba. Wai kuna kiran sunan ku wai ku maza. Ba maza ba ne ba, onon na on worɓe, mata ne ku, wallahi wallahi mata ne ku, jakai daƙiƙai. Idan mutum yana jin audio ɗin abin da yake faruwa, ba zai ma gane ta inda zai iya fara magana ba.
Wannan dai shine babban ƙalubalen da yake addabar arewacin ƙasar Najeriya a halin yanzu, musamman a yankunan Zamfara, Sokoto da kuma Katsina. Bello Turji dai wani shahararren ɗan ta'adda ne wanda ya ƙaurin suna, kuma har yanzu hukuma ta kasa kawo ƙarshensa. Ana ganin dai cewa an bar Bello Turji ne yana cin karensa babu babbaka. Idan aka yi niyya za a iya daƙile ayyukan da yake yi.